Girmanta da muhimmancinta a cikin suratu Taha, Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surar da Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ya ce Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, sai ya ce illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sai ya ce me? Allahu la ilaha illahu lahul asma'ul husna. Allah ya buɗe surar da waɗannan harufa da ake ce musu huruful muqatta'a, sai yake cewa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ko kaɗan ba mu saukar maka da wannan littafi na alqur'ani domin ka wahala, domin ka shiga kunci da tasku ba, illa tazkiratan liman yakhsha. Wannan littafin alqur'ani wa'azi ne, ambato ne ga duk wanda ya zama mai tsoron Allah. Allah ya sa muna cikin su. Tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula, sauƙaƙƙen littafi ne daga wanda ya halicci ƙasa, ya halicci kuma sammai, al'ula waɗanda suke maɗaukaka. Ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa, shine ubangijin nan wanda ya daidaita akan al'arshi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin sasannin ƙasai nasa ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ma tahta thara, da abin da ke ɓoye a cikin ƙasa. Sai Allah ya ce wa in tajhar bil qawli, ko dai ka bayyanar da maganarka, in ma ka bayyanar da maganar da zaka furta, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ka dai sani cewa Allah madaukakin sarki yana sane da abin da yake ɓoye, Allah madaukakin sarki yana sane da abin da ma yafi komai ɓuya, Allah madaukakin sarki yana sane da shi. Sai Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah Maɗaukakin sarki shine wanda babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, lahul asma'ul husna, kuma lallai Allah Maɗaukakin sarki shine waɗanda yake da sunaye kyawawa. Waje na gaba da Allah Maɗaukakin sarki ya sake maimaita wannan kalmar shahada a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratu Taha ɗin, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da labarin Annabi Musa alaihi salam, da ya ce wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'an 'alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu tarda. Nan ma sai Allah ya sake maimaita kalmar shahada bayan ya ce shin labarin Annabi Musa ya zo maka, idra'a naran, yayin da ya hango wata wuta, faqala li ahlihim kuthu, suna tafiya da iyalinsa sai ya ce mata dan zauna ki jira ni, inni anastu naran, na hango wuta, gashi muna tafiya cikin dare, waje yayi duhu, bari in je wajen da wannan hasken wutan nake hangowa, la'alli atikum minha biqabasin, ko zan dan dosano muku bakin wutan in zo muku da shi, au ajidu ala nari huda, ko kuma in samu wani mutumin da zai ƙara shiryar da mu ya nuna mana hanya a wajen wannan wutan. Allah ya ce falamma ataha, yayin da ya zo wajen wannan hasken, nudiya, sai ya ji an kiraye shi da cewa ya Musa, ya kai Musa, inni ana rabbuka, ni da na kake jin magana ta, ni ɗin nan ni ne Ubangijinka, fakhla'na alaika, ka kwabe takalman ka guda biyu, innaka bil wadil muqaddas tuwa, lallai kai kana wani waje ne wanda yake mai tsarki wanda ake kiransa da suna Tuwa, wa anakhtartuka, kuma daga yau na zaɓe ka a matsayin me? An bashi appointment na me? Na annabta. Fastami' lima yuha, don haka ka saurara ka ji abin da ake wahayinsa zuwa gare ka. Sai Allah ya ce innani, ni ɗin da nake maka magana kake jin magana ta, anallahu, Allah ya ce ni ne Allah. Sai Allah ya ce la ilaha illa ana, babu abin bautawa da gaskiya sai ni, fa'budni, don haka ka bauta mini ni kadai, wa aqimis salata li dhikri, kuma ka tsayar da sallah domin ambatona. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha, lallai sa'ar kiyama tana zuwa, amma na yi kusan ɓoye haƙiƙanin sanin lokacinta, da tujza kullu nafsin bima tas'a, domin a saka wa kowace rai da abin da ta kasance tana aikatawa.
Don haka fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kada ka yarda waɗanda ba su yi imani da sa'ar kiyaman ba su kange ka ga barin yin aiki da tanadin guziri domin ranar alkiyama. Wata ba hawahu, wanda ya ɗora bin soye-soyen zuciyarsa, fatar da ballantana har ka halaka. A nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya sake maimaita wannan kalmar, kalmar la ilaha illallah. Sai can a cikin Suratul Namli Allah ya sake maimaita kalmar, wannan kalmar shahada ɗin, kalmar la ilaha illallah, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Sulaiman alaihi salam da wannan tsuntsun da ake ce masa mene? Ake ce masa mene? Alhuda-huda. Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi, majalisinsa idan ya zauna halittu ne jinsi iri daban-daban, ga jinsin mutane, ga jinsin aljanu, ga jinsin dabbobi, ga jinsin tsuntsaye, kuma kowa yana magana, ana jin maganarsa, kowa zai yi fatawa a bashi amsar fatawarsa. Wannan na daga cikin falalar da Allah Maɗaukakin sarki yake ɓanci Annabi Sulaiman alaihi salam da shi. Wata rana Annabi Sulaiman ya zauna a majalisinsa, dukkanin jama'a jinsin halittu daban-daban an zo an zauna a majalisi, amma sai Annabi Sulaiman ya fahimci akwai wani tsuntsu guda ɗaya da ya yi giyabi, ya zamo absent, baya nan a majalisar, baya nan a majalisin. Shine Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma cewa wa tafaqqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin law u'adhibannahu 'adhaban shadida aw la adhbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. Sai Allah ya ce mene? Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Sulaiman alaihi salam wa tafaqqada tsaira, ya rasa ainihin wani tsuntsu a majalisinsa, ya yi giyabi, baya nan. Faƙala, sai Annabi Sulaiman yake cewa mali la aral hudhuda, shin me ya faru ban hango ko ban ga alhuda huda ba? Am kana min alghaibin, ko ya zamo daga cikin waɗanda suka faku ne ba sa nan a majalisin namu? Sai ya ce la'u'adhibannahu, lallai idan koyo yayi giyabi ya zamo absent ne haka babu dalili, to la'u'adhibannahu azaban shadida, zan masa horo, horo wanda yake mai tsanani, aw la'azbahannahu, ko kuma in yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo mini da dalili, dalili wanda yake mai ƙarfi, dalili bayyananne akan dalilin da yasa aka zo aka zauna a majalisi bayana. Allah ya ce fa makatha ghaira ba'idin, an zauna na wani ɗan lokaci ba tare da an daɗe ba, sai ga alhuda-huda ya halarci majalisin. Faƙala, sai yake gabatar da uzurinsa wa Annabi Sulaiman alaihi salam, sai ya ce ahattu bima lam tuhit bihi, ai na je ne na hango wani abin da kai baka hango ba, na gano wani abin da kai baka gano shi ba, na samo ilimin abin da baka da iliminsa. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka da wani labari na tabbas daga Saba. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na je wannan gari na Saba na hango ko na samu wata mace ce take mulkansu. Wa utiyat min kulli shay'in, kuma wannan matar Allah madaukakin sarki ya mata arziki, duk abin da ɗan adam yake buƙata Allah madaukakin sarki ya bata. Wala ha arshun azim, kuma tana da wani gado mai girma na mulki. Sai ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, sai dai na taras da ita da mutanenta suna sujuda ne wa rana koma bayan Allah, ma'ana suna bauta wa rana ne ba wa Allah suke bauta ba. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne kuma ya ƙawata musu wannan munanan ayyukan ko wannan mugunyan aikin da suke aikatawa na shirka wa Allah. Fasaddahum anis sabili, sai ya kange su ga barin tafarkin Allah. Fahum la yahtadun, don haka suka zamo ba sa bin tafarkin shiriya, ba sa shiryuwa. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a, a madadin su yi sujjada wa Allah wanda shine yake fitar da abin da yake ɓoye fis samawati wal ard, cikin sammai da kuma cikin ƙasai, wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun,